Gata nan gata nan ku, tatsuniyar mai kaya ɗaya da matar sarki. Daga tashar Magajin Wilberforce, wadda Magajin Wilberforce ya wallafa kuma yake kawo muku. A danna mana like da subscribe na wannan tasha da wannan bidiyo. A ɗaya daga cikin manyan garuruwa da suke matsayi ɗaya da garin Kainuwa, an yi wani shahararren sarki kuma attajiri wanda rashin lafiya ta kama ya mutu tun ma kafin ya tsufa sosai. Lamarin da ya sa babu yadda aka iya, dole aka naɗa matarsa a matsayin mai jiran gado, tun da yake dai 'ya'yan sarkin dukkaninsu ƙananu ne. To tun da yake ita ma matar sarkin ƙarama ce, mutanen garin a al'adarsu sun san cewa ya kamata matar sarkin nan ta yi aure. Saboda haka fa samari masu ji da kyau da masu ji da sarauta da masu ji da kuɗi a garin suka fara zage dantse cewa fa su ne za su shiga, su ma yau a ce sun auri matar sarki. Menene zai fi wannan ƙasaita da iko a cikin garin gabaki ɗaya? To a cikin waɗannan manema akwai Ɗan Jummai. Ɗan Jummai ba shi da kuɗi masu yawa, Ɗan Jummai ba shi da arziki, Ɗan Jummai ba a bar masa gado mai yawa ba, kuma Ɗan Jummai ba shi da ilimi mai faɗi. Ba bokon ba arabi, yana ya dai ɗan san 'yan abubuwansa dai da dai kowane dai mutum da ya sani, amma ban da wannan Ɗan Jummai ba shi da wani abu na musamman. Saboda haka Ɗan Jummai ya yanke shawara, to fa dole shi ma yana buƙatar wani abu, wata dama ta tasa ɓangare da za ta taimake shi ya nasara a kan ragowar masu nema. Nan da nan ya yanke shawara, akwai wani boka a gefen gari da aka gaya masa, ya je ya samu boka. Ya bayyana masa cewa to fa shi fa ga fa abin da yake so, matar sarkin nan ita yake so ya aura ya nasara akan dukkanin ragowar mutanen. Bokan ya ce hakan abu ne da zai iya yiwuwa, amma akwai sharaɗi. Sharaɗin shi ne ba za ka ƙara canza kaya ba. Kaya guda ɗaya tak su za ka yi ta sawa har abada. Wannan kayan naka ba a yadda ka canza su ba, zarar ka canza su mutuwa za ka yi. Idan ka yadda ka amince za ka ci gaba da sa wannan kayan jikin naka har abada, to shi kenan za ka auri matar sarki. Mutumin nan ya tsam, menene dalilin da yasa yake son ya auri matar sarki? Ai saboda shi ma ya zauna cikin dukiya ne, ya mallaki wani kaso daga cikin dukiyar tata, ya sa kaya masu kyau, ya sa alkyabba irin yanayin yadda ya gani 'ya'yan sarauta suna yi, kuma shi ma a ce ya auri matar sarki sannan ya bige ragowar manema. Shin idan ya aure ta ma ragowar 'ya'yan nata ma ba sun zama 'ya'yansa ba? Sarkin gobe ma ya zama ɗansa. To amma kuma idan ya zama na cewa wannan kayan nasa da suke na yaku bayi su zai ci gaba da sawa dindindin. Anya kuwa ka amince? Kada ka ɓata mana lokaci. Bokan ya daka masa tsawa. Mutumin bai ɓata lokaci ba ya amince. Bayan ya amince, a cikin ransa kawai gaya wa kansa yake cewa to ai idan ban amince ba dama wannan kayan ɗin zan ci gaba da sawa har abada. In kuwa na amince aƙalla ko ban canza kaya ba zan ci abinci mai kyau. Shikenan ya zo ya ci gaba da sa kaya ɗaya. Boka ya bashi 'yan tsubbace-tsubbacensa. Kullum yana sa wannan kaya. Bayan kimanin wata 6 yana sawa, sai ran nan aka turo daga gidan sarki ana neman sa, ba a faɗi wacce take neman sa ba. Nan da nan ya cika da farin ciki, ga dukkanin alamu a yau fa tsafin wannan boka ya ci. Tashi ya da kayansa guda ɗaya wanda ko kaɗan bai taɓa canza su ba. Saboda ma sa su da ya yi tsawon watanni har sun kokkoɗe, wani wajen ma ya fara alamun yagewa. Amma dai haka yake wanke su kullum. Da ya shiga banɗaki zai shanya su. Idan ya fito sai ya ɗebe su ya sake sawa, wani lokacin ma da danshi. Yana isa fada aka yi masa iso har zuwa turakar matar sarki. Matar sarkin tana zaune a kan karaga ga kuyangi nan, shi kuma yana durƙushe a ƙasa.
Ya sunanka? Ɗaya daga cikin kuyangin ce ta tambaye shi. Sunana Ɗan Jummai, ranki ya daɗe. An ce min kana ɗaya daga cikin wanda suke so za su aure ni, haka ne? Ɗan Jummai ya buɗe baki yana so ya ce haka ne, to amma ya kasa magana saboda kyawun wannan mata. Shi fa a dukkanin rayuwarsa ma bai ma taɓa sanin akwai wata mace mai kyawunta ba. Labarin matar sarkin yake ji amma bai taɓa ganin ta ba sai yau. Yanayin kayan jikinta da nasa yana jin kunya ma ya buɗe baki ya ce yana so zai aure ta. To amma dai a ƙarshe haka ya ɗan gyaɗa kai kafin ya sunkuyar da kai cikin kunya. Me za ka bayar sadaki? Matar sarkin ta tambaye shi kai tsaye. Shi kansa a wannan lokaci ya san cewa ba komai ne yake aiki ba illa sihiri da tsafin wancan boka. Shigar tunani yayi, to me ma yake da shi wanda zai iya ɗauka ya ce ga shi nan ya bayar a matsayin sadaki? Babu. Me yake da shi wanda wannan babban mace za ta buƙata? Ina da gida guda ɗaya da na gada, zan bayar da shi a matsayin sadaki. Ya faɗa bayan da ya tuno cewa ai ba ma ba abin da ya mallaka ban da gidan da yake zaune. To shi kenan, na amince zan aure ka, in ji matar sarki. Babu wani alamu akan fuskarta na damuwa ko kuma wata soyayya, kallonsa take kamar gama gari take kallo. Mutumin ya ɗan yi jim ya ma kasa yadda gaskiya yake ji ko ƙarya ko kuma kunnensa ne. Lalle da gaske aikin wancan boka kamar yankan wuƙa ne, amma farashinsa yana da tsada. Shi sa mutane da yawa ba sa son zuwa wajensa. Amma ko a babban garin Kainuwa ya shahara. Shahararsa ta kai yadda in dai mutum zai iya biyan farashi to zai samu abin da yake nema. Nan da nan wannan mutum mai suna Ɗan Jummai ya bayar da gidansa a matsayin sadaki. Surutai suka cika gari taf. Sama da kaso 99.9 na duk mutanen garin ba su ma san waye Ɗan Jummai ba. Unguwar tasu ma ba wani shura yayi ba. Babu wani abu da yake da shi ga manyan 'ya'yan sarauta na da mutane attajirai wanda suke son sarauniya amma ta ƙi aurensu ta ce ita Ɗan Jummai za ta aura. To kuma dai me ba wanda ya isa ya ce uffan tun da yake ita ce take da iko da garin yanzu. Kafin ka ce mai wannan an sha biki. To amma fa tun daga ranar bikin aka fara samun matsala. Ɗan Jummai ya fito ga kaya na alkyabba da isa da aka kawo masa ya sa, to amma ba zai iya sawa ba. Dole dai kayan jikinsa su ne zai sa ko yana so ko baya so, yana canja su mutuwa zai yi. Ana can limamai sun taru za a ɗaura aure, to amma fa ba ango ba alamunsa. Haka dai dole suka haƙura suka ɗaura auren. Sababbin abokai da Ɗan Jummai suka zo a fusace sun gaji da jiransa. Sai dai kafin su shigo gidan Ɗan Jummai ya fito, to amma kuma bai sa wasu kaya ba. Ko takalmi bai canza ba, saboda baya so ya wani abu da zai waye gari ya mutu. Ɗan Jummai, me yake faruwa ne? Menene a jikinka? Wai kai ba za ka canza kayan nan ba? Nan da nan mutane suka fara hayayyako masa. To amma kuma abin da ba su sani ba shine babu yadda zai yi. Yanzu kai maza, amarya tana jiran ka, za mu shiga babbar fada a ɗauki hotuna. Ɗan Jummai ya ji kansa ya sara, a ɗauki hoto kuma? Hoto fa kuka ce? Hoto mana. Ango ba yana zuwa gidan amarya ba idan an ɗaura aure a ɗauki hoto. Yanzu kai da wannan kayan za ka je? Ba gumi ne kaɗai yake ketowa Ɗan Jummai ba, har tsigar jikinsa tashi take. Ba fa yadda ya iya tsayawa a jikin waccan babban mace mai yawan ƙanshi da kayayyaki na alfarma a cikin wannan yagaggiyar rigar tasa. Shekaran jiya ya yi ƙoƙari ya wannan kayan wanki mai kyau. Ya ci sa'a ya wanke su, amma wajen guga kayan suka yage. Yanzun ma bayan kafaɗarsa a yage take, shi yasa ya ƙi juyowa. Ga gaban nan ma duk ya siɗe. Kun gane wannan duk wahala ce, ni ba sai na je an ɗauki wannan hoto ba. A'a, baka isa ba. Baka isa ba, tashi za ka yi ka zo mu je. Nan da nan sababbin abokan da tsofaffi ma suka fara ƙoƙarin jansa. Sai dai kuma aka rashin sa'a suka kama rigar jikin nasa. Kafin ka ce mai wannan riga ta yage. Yage wannan da riga ta yi, Kaga idan ma a da za a iya 'yan dabaru a sa ta, yanzu babu dama. Ɗanliti ya cika da tashin hankali. Ko da a ce zai iya zuwa da kaya tsofaffi, ai bai isa ya je ba kaya ba, zai zama ma kamar zagin sarauniyar yake. Kuma dai yadda suke faɗa kusan dole ne fa sai ya je. Kai ɗan Jummai, ya za a yi ka dinga sa yagaggun kaya? Wannan ai za ka jawo a ci zarafin sarauniya. To daga cikin sababbin abokan nasa akwai mutane waɗanda dama tun can ba son auren suke ba, kawai dai sun shigo jikinsa ne saboda ya riga ya shiga jikin sarauniya kuma ta amince za ta aure shi. Hasali ma akwai wanda suka bincike a cikinsa suka gano cewa fa akwai yiwuwar sihiri ya yi wa sarauniya, ba yadda za a ce shi ta ce za ta aura. Kuma suna ganin sihirin yana da alaƙa da wannan kaya na jikinsa. Nan da nan suka ce, kaga dole za mu sama wasu kaya ne. Suka fara jan kayan nasa. Kafin ka ce mai wannan sun yayyage kayan, suka ɗauko alkyabba da suka to da ita suka fara ƙoƙarin sa masa. Ɗanliti yana ihu yana cewa su rabu da shi. Amma dai babu yadda ɗan Jummai ya iya tun da yake sun fi shi ƙarfi. Haka dai suka ƙarasa yage kayan suka sa masa alkyabban nan, suka fara jansa za a tafi da shi gidan sarki a ɗauki hotuna na ango da amarya. Amma sai dai kuma kash, ɗan Jummai bai samu damar ƙarasawa wannan fadar ba. A kan hanya maganar bokan nan ta hau kansa, kafin ka ce me wannan ɗan Jummai ya yanke jiki ya faɗi matacce. Haka dai dole aka haƙura da wannan aure, ragowar manema kuma suka ci gaba da nema. Duk jiran da ya na wata da watanni da wahalar da ya sha ya tashi a banza. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera